أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 23 ga watan Ramadan shekara ta 1436 Hijiriya, wanda ya dace da 9 ga watan 7 shekara ta 2010, 10 ga watan 7 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Za mu ɗauki darasi na biyu a cikin darussan da muke gabata a wannan gari mai albarka na Kumo Akko Local Government da ya shafi iyaye mata. Musamman darasinmu na yau za mu ɗora ne akan magana dangane da hukunce-hukuncen haihuwa, ɗan da aka haifa da kuma abubuwan da shari'a ta tanadar a kai. Jiya mun yi magana akan cewa yana daga cikin hakkin ɗa akan iyayensa su sa masa suna bayan sun haife shi. Kuma mun yi bayani yadda ake sa sunan nan da saɓanin malamai a kai. Muna magana akan tahnik, wanda ake ɗan tauna dibino a ɗan sa a bakin yaro, sannan a sa masa suna, a yi masa addu'a. Dalilai da malaman fikihu, Allah musu rahama, suka kawo na yin haka ɗin su ne kamar haka. Akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim, riwayar Imam Abi Burda daga Abi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, Abi Musa ɗin yake cewa an haifa mun ɗa, an mun haihuwa. Wata rana sai na je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masa suna Ibrahim, wa hannakahu bi tamratin. Annabi mai tahniki da dabino, ya tauna dabino sai ya bashi, sai ya ci, ya sa masa a baki, shine tahnik din. Kun ganin Abu Musa ya kai annabi ya yi masa. Sannan wa da'alahu bil baraka wa dafa'ahu ilayya, yayi min addu'a ga yaro na, addu'a ta albarka, sannan ya miƙo min shi. To kun ga ashe wannan yana nuna yin haka din yana wani abu ne na shari'a. To da wannan ne wasu malamai suke cewa wannan tahnikin fa ya shafi annabi ne, da kun ga shi ake kaiwa yayi. Da wasu ɗin sun ɗan faɗaɗa hukuncin cewa ba laifi za a iya sa wani yayi wanda ake tsammanin albarkarsa, ake tsammanin alherinsa. Akwai wata riwayar ta Anas ɗan Malik da Bukhari da Muslim duk sun fitar da riwaya ɗin tabbatacciya. Wani yaro na Abu Ɗalhata wata rana ba shi da lafiya. Abu Ɗalha ɗin ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi sallama kamar yadda ya saba yana zuwa, sai Allah ya ɗauki ran yaron, sai ya mutu. Abu Ɗalha mijin Ummu Sulaim Rumaisa, sai yaron Allah ya ɗauki ransa. To Abu Ɗalha yana son yaron sosai, kuma ya tafi ya san bayi da lafiya. Yana dawowa sai ya ce, "Yaya jikin ɗana?" Shi ke gaya wa matarsa. Wannan yana nuna idan mai gida ya fita ya bar yaro ko yarinya ko matar gida ba lafiya, to ya kamata in ya dawo abin da yake ya zama wajibi gare shi ya fara yi shine ya fara tambayan yaya jikin ɗan nan. Ba wai ka tafi ka bar majinyaci kuma ka dawo ko tambayan yaya ma majinyacin yake ba za ka tambaya ba. Wani za ki ga bai damu da harkar 'ya'yansa ba, bai damu da lura da wane ba lafiya, wane yana jinya ba. So ya kamata mu maza mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu rinka bibiyar lafiyan 'ya'yanmu da irin yadda iyayensu mata suke jinyata su, don za su ji daɗi. Kina wahala akan yaro ko kina wahala akan yarinya, ubanta ya dawo sai fara tambayan ki, "Yaya jikin wance? Bari in je in ganta." Ai za ki ji daɗi. Amma ya banza da ita kwana uku, huɗu, ko tambaya ma bai tambaya ba ya take, ta warke ba ta warke ba, kin ga wannan ai ba daɗi. Ya ce, "Ya jikin ɗana?" Ummu Sulaim sai ta ce, "A huwa askan ma kan."
A ai yanzu ya fi samun sauƙi. Sai ta masa wata dabara irin tasu ta manyan mata masu dabara. Yaron fa mutuwa ya yi, mai kwanta ce masa ya mutu, sai ta ce a ya samu sauƙi. Tana nufin wahalan nan dai da yake ji, ciwon nan da yake ji yanzu kan ya samu sauƙi, ya ma mutu. Sai ta ce ya samu sauƙi. Me yasa Ummu Sulaim ta yi haka? Abinda za mu koya, wannan yana nuna mana mata ya kamata ku zama masu basira da hikima. Ba wai kowace magana ake gaya wa mai gida ba ta tashin hankali da damuwa, kamar yadda muka yi bayani, musamman ga mazajen da suke da larura irin ta hawan jini. Ba wai da mutum ya zo a afka masa magana da za ta sa ya shiga cikin tashin hankali da damuwa ba. Mace ya kamata ki zama mai dabara, ki zama mai wayo. Ko da wani abu na tashin hankali ne ya faru a gida, to kada da ya zo ki afka masa, ai kaza ya faru. Ba a yin haka, ba kyau. Sai ki zama mai hikima. Yanzu wannan kin ga dai ɗansa ne ya mutu, amma maimakon ta ce to ya mutu, ɗanka kan ya mutu, sai haƙuri, wata faɗa ba, sai ta ce ai ya ji sauƙi. Alal aƙalli a ba shi dama ya ɗan ci abinci, ya ɗan cire rigarsa, ya ɗan samu nutsuwa, jinin jikinsa ya dawo, tunda ba a san da me ya dawo ba, yana cikin ɓacin rai, yana cikin baƙin ciki. A'a, wani ya bakanta masa ne, a'a, wani ne ya gaya mai baƙar magana, ba a sani ba. Sai a bari mai gida ya ɗan samu natsuwa, ya zauna tukunna, ruwan jikinsa ya dawo hayyacinsa. To daga baya sai a san hikima da dabara da za a gaya masa magana. Amma ba wai daga zauren ƙofar gida ko daga shigowar mutum ko daga waya ya ce ga nan ina dawa, ki je ki yaɓa masa wata magana ta tashin hankali ba. Wannan ba daidai ba ne, kuma ya saba wa ka'ida ta zamantakewar aure, musamman waɗanda suke neman lafiya da kwantar da hankalin mazajensu. Shikenan kawai ya saki jikinsa, ta matso masa da abinci, fataqarrabat ilaihi al'asha'a fata'asha. Ta matso masa da abincin dare, shine al'asha, ya ci abincin daren nan. Sannan ma har ma a wannan daren a riwaya aka ce alaƙar aure ta shiga tsakaninta da shi. Abin mamaki, ɗansu ya mutu. Ki duba wannan matar, wato da ƙarfin hali da ƙoƙari irin nata. Ke yanzu in ke ne, ai sai dai a zo a same ki, wayyo Allah na shiga uku, yanzu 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 wane ne ya mutu, yanzu kaza kaza kaza, ki ta faɗin maganganu marasa kyau har ki fusata Ubangiji. Amma kin ga wannan matar ta gyara ɗan nan, in gaya miki, ta lulluɓe shi, yana kan gado kamar bacci yake, ashe gawa ne. To dare ne, ko ta gaya masa ma ya mutu ma, me ya amfani, tunda ba binne shi za a lokacin ba. Ki duba hikimar wannan matar Ummu Sulaim, baiwa Allah, matar arziki. Ta ce to yanzu me amfanin in gaya masa in zo in hana shi bacci? Alal akalli kwana zai bai bacci ba, yana cikin damuwa. Kin ga yanzu, kin ga da ta gaya masa ba ta haramta masa baccin wannan daren ba. Kuma abincin nan ba lalle ba ne ya ci abincin. Ta zo a ce ɗanka ya mutu ne, ka zauna ka miƙe ƙafa ka ci abinci har da wanke hannu, ba za ka iya yi ba. To in bai ci abincin ba kuma kin ga zai cutu. To cuta biyu, ga mutuwar ɗa, ga kuma ƙin cin abinci, sannan kuma zai ƙi yin bacci. To cuta biyu, ga mutuwar ɗa, ga kuma rashin bacci. Sai ta ce ni baran gaya masa ba. Kuma dama a wata riwaya ma cewa ta yau mutanen gidan, kadda wani ya yadda ya ba wa Abu Talha labarin mutuwar ɗansa, ni ne zan fara gaya masa don ni ne uwar ɗan. Kar wanda ya faɗa. Ta jajja musu kunne, yaran gida da masu gida da waye, kar a yadda a gaya masa ɗansa ya mutu, ni ne na farko da zan fara gaya masa. Wallahi matan nan ta ƙyale mutumin nan, tunda kuma yana zuwa ɗin ya tambaya, yaya jikin ɗana? Ta ce a ya samu sauƙi. Ɗauko abinci ta kawo masa, faƙarrabat ilaihi al'asha. Kin ga wannan yana nuna ashe mai gida yana dawowa da daddare, me ya kamata a kawo mai? Abincinsa. Amma matan wannan zamanin, matan sai dai Allah ya ba da haƙuri. Maza da yawa suna kuka akan ku, wato akwai ƙarancin girmama miji. Wala wata matar zama za ka yi, ka zo ka zauna sai ka yi magana, dole sai ka zubar da ruwan fuskar ka ce a kawo maka. Wanda ƙa'ida ce, mai gida yana dawowa zai ci abincin nan, ba zai ci ba, aikin ki ne ki je ki ɗauko abinci ki kawo masa da ruwan wanke hannu. Ba wai a ce je ka, ni ba na son wanke hannu wallahi, je ka ka fita ka je ka wanke hannu ba. Ba girmamawa a cikin wannan, ba mutunci. A kawo masa abinci a ajiye masa.
A kawo masa ruwan sha a ajiye masa, a kawo masa duk abin da ke da buƙata a ajera masa. In zai ci fa ni'ima, in ba zai ci ba ki tattare kayanki, aikinki ne, Allah ya baki lada. Amma yanzu wani zai zo ya dawo, ya zo ya zauna, tana zare masa ido kamar mujiya, tana kallonsa yana kallonta. Sai ya buɗe baki ce ina abinci na ne? To bari in je in kawo ma. In ta tafi ta minti 7, ga ta ga kicin ta ɗauko abincin ba za ta kawo ba. Ɓacin rai ya ishe shi, watakila ya zo da yunwa, watakila kaza, har ma ya je abincin ya ishe shi. Ta kawo abincin kuma ya ta zo ta zauna masa, he ka ce karya, ta sa shi a gaba. Ina ruwan wanke hannu? To bari in je in ɗauko. Ke yanzu baki san an kawo abinci ba sai an kawo ruwan wanke hannu? Bayan wannan in ya gama cin abincin ya duba ya duba ina ruwan sha, babu. Ina ruwan sha, wai dole sai ya buɗe baki ya faɗa. Ku gyara, ku kyautata, ku zamanto kuna da ɗabi'u na ƙwarai. Don amfanin karanta irin waɗannan hadisan iyayena mata, don mu yi aiki da shi. Faƙarrabat ilaihi al'asha, ta matso masa, ta kawo masa da abincin dare. Ashe hakkin miji ne akan matarsa in ya dawo a kawo masa abinci na dare ko na rana. To akwai waɗanda suke idan ya tambayi ina abinci sai ta ce je ka kicin mana, baka san kicin ɗin ba ne? Wallahi akwai mai gidan da wallahi da kansa yake zuwa ya ɗebi abinci a kicin. Sai a ce je ka kicin ka ɗiba. Shi kuma miskini sai ya je ta daidai ina ka duba da Allah wani kwano yana nan a wannan. In ya je ya duba ya duba bai ga ludayin da zai ɗebi miya ba, daga can za ta rinka ce mata ce ka duba kan kantan nan ta gefen nan, tana can tana zaune, tana can tana zaune. Matan ƙarshen zamani kenan, sai haƙuri. Allah kyauta. Ina mai faɗin wannan maganganu musamman waɗanda suke cikin wato jirgin auren yanzu da waɗanda ba su hau jirgin ba, a yi ƙoƙari a kyautata wa maza. Kyautata wa namiji shine ribar ki, shine nasarar ki, shine ci gaban ki a rayuwarki. A wata riwaya aka ce ta yi kwalliya, ta yi ado. Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ɗin wannan ita ce fa matan da na gaya muku manzo Allah yana kai mata ziyara. Babban mace ce mai daraja. Ita ce wanda ya zo zai aure ta, da ba musulmi ba ne shi wannan mijin. Ta ce sai in ya musulunta. La ilaha illallah shine sadakin na wannan auren mai albarka. Wata riwaya aka ce ta caɓa kwalliya ta yi ado, ɗanta ya mutu fa, amma ta yi kwalliya ta yi ado, irin kwalliya da adon da mata suke yi wa mazajensu idan sun dawo da daddare. Kin ga wannan yana nuna ashe duk mace mai dabara mai sani ya kamata ba ta zuwa ta tinkari mai gidanta gaje-gaje da daddare. Wata ɗan wankan da ake yi ma a ɗan watsa ruwa ma ita ba ta yi. Ta zo tana warin gumi, kayanta sun yi gumi suna tashi. Idan ta zauna a wuri sai an tashi an fesa turare. Kin ji wata ta ce kai, wato yau dai an yanka mata da yawa kenan. Ai gwanda a gaya muku gaskiya ku aikata. Duk wannan maganganun kuna gani kamar yadda kuke mana fatawa, maza ma suna zuwa su yi mana ai. Namiji zai zo ya baka labari ya ce to gashi gashi abin da matan nan suke. Za ka gan su fefes fefes in za a tafi makaranta, fefes fefes in za a je gidan yini, fefes fefes idan za a je gidan mutuwa. Amma wallahi a gidanta ba za ta ganu ba. Tsakaninta da mijinta sai dai la haula wala quwwata illa billahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mace mai zuwa makaranta mai sauraron wa'azi, insha Allah za ga ba za ta rinka aikata wannan ba. Ta yi kwalliya, ta yi ado, har alaƙar aure ta gudana a tsakaninsu. Da daddaren bayan sun gama alaƙa, gari ya waye, sai ta ce Abu Ɗalha, ina da magana da kai. Ki ji don ki koya. Ta ce ina da magana. Ya ce a bismillah. Shi kan ai ya saki jiki, ɗansa yana nan lafiya ƙalau. Gashi ba a gadon fa a kwance. Allah bai bashi ikon ya buɗe ya gan shi ba.
Ai waɗannan matan malam samun irinsu ai sai an duba ai. Ta ce yanzu kai ne ka ba wa mutane, ai kai ne mutane suka baka aron kayansu. Kamar misalin abin amfani, mutane suka baka aro, sai lokacin da za su karɓi wannan kaya nasu na aro ya yi, sai suka zo suka ce a ba su kayansu, za ka mayar musu? Ya ce a ƙwarai kwa da gaske. Ta ce za ka ji damuwa don sun ce lokaci ya yi, sun baka aro ne lokaci ya yi a ba su kayansu, za ka yi fushi, za ka ji bacin rai? Ya ce a haba, ya za a yi haka? Kin ga yadda ta gama loda shi ko? Sai ta ce da shi to ina shaida maka ɗanka da ka tafi ka bari ba shi da lafiya, ɗanka da ka tafi ka bari ba shi da lafiya, aro Allah ya baka dama, duk 'ya'yanmu aro ne Allah ya bamu. To Allahn da ya baka aron nan ya karɓi kayansa. Faltasbir wal tahtasib, ka yi haƙuri ka nemi lada a wajen Allah. Sai ya yi ajiyar zuciya, ya ce yanzu kika ƙyale ni da daddaren nan na zo na ci abinci, bayan na ci abinci har na yi kaza na yi kaza, alaƙar aure ta gudana tsakanin ni da ke, alhali ɗanmu yana kwance a matsayin gawa a gidan nan, baki gaya min ba Ummu Sulaim. Ta ce babu komai, me ka ragu da shi? Alal aƙalli dai yanzu kaga baccin jiya da daddare ka yi shi lafiya ƙalau. Kai matan nan babbar mace ce, tana da tawakkali, ba mai wayyo Allah na shiga uku, hande kan mi boni, hande kan mi, a ba irin wannan ba ne. Tana da nutsuwa, tana da hankali, tana da sani ya kamata. To shine amfanin wani lokacin mata manya masu shekaru suna da amfani, ko da ke ba wani lokacin ba, koyaushe ma suna da amfani. To sai mu koya ko ya ku iyaye na mata. Ta ce ka je ka ɗauke shi, ka je ka kai shi a binne shi, a yi masa sallah kawai. Yayin da gari ya ƙare wayewa, ya je gurin manzon Allah, sai yake ba shi labari. Ku duba lamari na annabta, sai manzon Allah tambayar da ya fara masa yake cewa a arrastumul laila, akwai jima'i da saduwar aure da ya shiga tsakaninka da ita matar taka da daddaren nan? Sai Abu Talha ya ce wallahi haka ta zo ta ƙyale ni, ni ba ta mun bayani ba, ta mun bayani ba. Sai manzo Allah ya ce to yayi daidai haka, Allahumma barik lahuma, ya Allah ka musu albarka a cikin wannan saduwa da suka yi a wannan daren. Kin ga ikon Allah da addu'ar manzon Allah, sai Allah a daren ranar da yaron ya mutu kuma a ranar Allah ya canja musu aka samu cikin wani ɗan. Kin ga hikimar Ubangiji da ya sa bata gaya masa magana ba har alaƙar auren ta gudana. Kawai Allah ya kaddara aka samu cikin ta dalilin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahumma barik lahuma. Sai gashi ta yi ciki, har ciki ya girma, sai Ummu Sulaim ta haifi wannan yaro. Aka ɗauki yaro aka kai shi wajen annabi, aka ce ya manzo Allah ga ɗan da kai mai addu'a fa. Ba wancan ya rasu ya yi addu'a ga wannan ba, ya yi addu'a har an haife shi. Ƙwarai kuwa. Anas ɗan Malik, ai an san Anas ko? Anas shi ya ɗauki yaron nan. Wannan matar da muke labarin ta fa ita ce mahaifiyar Anas ɗan Malik da kuke ji ana faɗa, maman Anas kenan. Allah sa ke ma ki zama maman Anas. Anas ɗan Malik shi ya ɗauki jaririn nan da dabinai a hannunsa, dabinan da za a yi wannan tanik ɗin, ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mahaifiyarsa ɗin ita Ummu Sulaim ita ta bashi ya kai. Annabi yana ganin yaron jaririn sai ce amma ahu shay'un, an haɗa shi da wani abu ne ko dabino ko wani abu? Suka ce eh akwai tamarat. Annabi ya karɓi wannan dabino ya sa a bakinsa ya tauna, shine tanikin da muke bayani. Sannan ya ciro wannan dabinon da ya tauna daga bakinsa Ya ɗan ɗakalo shi haka, sai ya sa a bakin yaron. Faja'alaha fi fiyi sabi, ya sa a bakin yaron, sai yaron ya rinka ainihin wato yana tanɗan wannan zaƙin dibino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na sa masa suna Abdullahi. Babban suna kenan. Eh, suna mai tsada, suna mai daraja, suna mai kyau, original ba jabu ba. Ai wannan sunan yayi ai. Yace aka sa mai suna Abdullahi, wannan ɗa yayi albarka, yayi alheri. Aka ce ‘ya'ya da ya haifa mahaddata Ƙur'ani, da ya girma ya zama mahaddacin Alƙur'ani, malami mai addini, ya haifi ‘ya'ya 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 barkatai, dukansu mahaddata Alƙur'ani. Kin ga albarka addu'a ko? Yanzu da ba don Ummu Sulaim ta yi abin da ta yi ɗin nan ba, aka yi musu wani addu'ar, da yaya? Da wani labarin ne zaki ji ba wannan ba. So a nan gurin, ya ku iyaye na mata, wannan tafiyar da muka yi da wannan hadisin naukawa, ai za mu amfana da abubuwa da yawa. Ki yi ƙoƙari ki ɗauki darasi ki amfana, ke ma ki ƙoƙari ki ɗabbaƙa wannan a gidanki. Gidanki rayuwarki. Kar ki yadda ki mai da gidanki gidan kurkuku a gare ki. Ko da akwai matsaloli a gidan, yi ƙoƙari ki gyara, ki rinka samun natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwar aurenki. Amma kullum cikin wayyo Allah, wayyo Allah ni yasu, ba amfani. Kuma ku zamanto masu hikima. Namiji ɗin nan da kike gani, wani lokacin ana rayuwa ne da shi yadda kika ga takarda ake juyawa, haka namiji zaka juya shi in Allah ya taimake ka ka mallaki namiji da hikimomi da dabaru. Idan mai fushi ne, mai yawan faɗa ne, sai ki zama ke kuma mai sauƙin sha'ani, kar ki zama mai fushi. Idan mijinki mai yawan makara ne, sai ki ƙoƙari ki ga kin saita shi yaya zai rinka zamantawa ba mai makara ba. Idan mijinki mutum ne mai yawan ƙorafi, ki ƙoƙari ki ga ya za ki gyara shi ya canja daga yanayin ƙorafin nan da yake yi. Idan mutum ne mai yawan dukan yara, ki ƙoƙari ki sa masa kishin 'ya'yansa da tausayi da jin ƙai. Idan mutum ne da kika ga bai damu da sha'anin matansa ba, ki ƙoƙari cikin hikimomi da dabaru da Allah ya baki na matsayinki na 'ya mace, ki sa masa kishi da mutunta matansa. Kar ki rinƙa yi masa abin da zai tada masa da hankali kwata-kwata. Kai ya zama ke kullum baki bin umarni ko kuma kina kawo ɓacin rai da damuwa a gidanki na aure, wallahi ba za ki samu nasara ba. Allah taimake mu. Wani babban malami yana ba da labari, Imamul Khallal, wannan tanikin ya faru hatta gidan Sayyidina, wato Imam Ahmad ibn Hanbal. Ai ana cewa wai mazhabar Hanbaliya ko? To wannan Imam Ahmad ibn Hanbal, wato wataran wata mata tasa baiwa ce, Ummu Walada ake ce da ita, naƙuda ya kama ta. Imam Ahmad yana bacci, matarsa tana naƙuda. Ta same shi, ta tashe shi, ta ce to gani nan yau, ni kan yau zan mutu, naƙuda ta murɗe ni, mutuwa ce zan yi, zan mutu, zan mutu, zan mutu, zan mutu. Ciwon haihuwa ba yi da kama, ni dai ban san shi ba, amma dai mata suna gaya mana iya da raɗaɗi. Sai dai wai an ce wai ana yin sa kuma mantawa ake. Da an haihun nan, an ga yaron nan a hannu, ana burin kuma nan gaba Allah kawo wani, musamman in gidan kishiyoyi ne. Eh, a ƙwarai, ai gwanda ai ta zuba su ana tarawa, wani na kan wani, alal aƙalli a ci gado da yawa. In mai gidan ya riga, in kuma kika riga mai gidan tafiya, ke ya a ci naki gadon, a kwashe ɗan gadonki da 'yan cokalanki, ba shi kenan ba? Yau bai kike da shi dama, ba ki da komai, miskiniya ce ki. Shikenan sai Imam Ahmad sai ya ce a yafrujullah, Allah zai kawo buɗe, ai haƙuri, Allah baki lafiya. Kenan wannan yana nuna mana idan mace ta kawo Kukan ba ta da lafiya, ba ta jin daɗi, tana fama da wani ciwo, mai gida me ya kamata ya mata? Sai kwantar mata da hankali. Ki dalla gafara, ba irin mu ba yanda muke, ke gafara, kin fiye raki da shegen shagwaba wallahi. Dan wannan ciwon da bai kai naƙuda shine akan naƙuda, yau aka fara yin naƙuda, ki zo ki dami dala ta ciki bani guri, ki je duk abin da zaki ki. Naƙuda aka rama kallawa, naƙuda zaka ce mata haka? Da za a yi addu'a Allah ya ɗauke ciwon naƙuda ya ɗora wa maza, su za su rinƙa yi wa mata naƙuda. Ai ina gaya muku da da yawa ba za su yi aure ba, wallahi da yawa ba za su yi ba. Tab, a ce wai naƙudar da zaki yi mai gidanki, Allah ya kaddara irin tasa misalin wani tsari na Ubangiji, a ce idan mace ta zo haihuwa ciwon naƙudan nan miji ake ɗorawa, ya tukurkusa ya nukurkusa ya yi ciwon, ke kuma ki haihu. Ina gaya muku akwai waɗanda wallahi haihuwan ma ba su yarda da ita ba. Ce kai min kan misomi wallahi na gaji ba zan iya ba. In dai sai namiji ya yi ciwon naƙuda ya haihu, to wallahi wani ba zai haihu ba, ya haƙura. Allah ya yafe mana. To shi ce Allah ya ba da lafiya. Sai ta haifi yaro ɗa namiji, aka ce da shi Sa'id sunansa kenan. Ya ce a kawo masa dibino, aka kawo masa dibino, kuma dibino yana nan dama aje, aka ce dibinon na Makka ne ma. Ya tauna ya yi masa wannan taniki ya sa masa. Kun ga wannan yana nuna ba annabi ne kaɗai yake yi ba, kenan uba ma zai iya yi wa ɗansa, kamar yadda ga Imamu Ahmad ya yi wa ɗansa Sa'id. To wannan shine dalilan malaman da suke cewa yana da kyau wani ma ya yi ko da ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Allah gane da mu. Abu na gaba, iyayena mata, bayan an haihu akwai abin da shari'a ta ɗora muku nauyi da ku da iyayen maza, aski. Lalle in an haifi jariri sai an yi aski. Yanzu matan zamani, zamani ya kawo wai ba a son aski, musamman in 'ya'ya mata aka haifa. To wannan gashi da kuke haifo 'ya'yanku da shi, annabi ya ce ƙazanta ce, datti ne. Bai kamata ki bar ɗanki ya girma da gashi na ƙazanta ba. A ciki ya yi zaman mahaifa aka yi wane ne, kuma shi yasa wasu yaran jarirai idan haife zage kansu nan sai an ta kankarewa, akwai datti a ciki. To maganin wani abin nan, a samu aska a katse gashin gaba ɗaya, fresh gashi sabo na duniya ya fito. Shi ma wancan ɗin na duniya ne ba na lahira ba, amma ina nufin da a cikin cikin mahaifiyarsa yake. To ana so a yi wa yaro ko yarinya aski, a ɗebe wannan gashin farko dai na haihuwa, ka a bashi do Allah. Ko kwanan nan wani ya bugo min daga wani gari, ban san daga ina ba ne. Malam da Allah ina ta rikici da matata, Allah ya ba mu haihuwa, to kuma ta ce ita wai gaskiya ba za fa a aske mata, wai ba za a aske mata kan yatta ba. To yanzu malam akwai wani abin nan ne ya za a yi? Na ce a'a, kar ka shawarce ta, ba wani abu. Ɗauki jaririyar, ai yarka ce, ka nemo wanzami kurin ka je ka miƙa masa ya katse ta. Saboda annabi ya ce wannan gashi gashi ne na ƙazanta, kuma ana yin askin ranar 7 ga haihuwa. Amitu anhu al'adha yawma sabi'ihi. Wanda Allah ya ce ku kautan masa da ƙazanta ranar 7 ɗinsa. Bayan an yi askin kuma iyaye na mata ana so a yi sadaka da iya nauyin gashin, a ƙiyasta, tunda yanzu ba mu da abin auna nauyin gashin da aka yi, sai a tattare shi a ba da sadaka kamar 1,000 in naira ake amfani da shi, ko 1,000 ko 2,000 in gashin yana da yawa, a ba da 2,500 sadaka fi sabilillah. Ya yi yawa ko? To a ba da, bari in yi ragi, a ba da 1,500. Ya yi? Bai yi ba ko? To ni kan ba a bakina ba za ku ji sauran. Ku je dai ku dai ba da sadaka dai, kowa ya ba da iya abin da Allah ya sauwaƙa masa. Su ake bawa alfuqara wal masakin wal muhtajin, mabukata, talakawa, miskinai, su ake bawa wannan sadaka din. Me hikima ta ba da wannan sadaka na nauyin gashin da aka aske wa yaro? Akwai hikima ta lafiya. Malamai sun ce aske gashin kan yaron nan jaririn yana ƙara masa ƙarfi Sannan kuma yana buɗe ƙofofin cikin kansa, an katse datti da ke cikin kan, so ƙofofin gashin na kansa za su buɗe samu shan iska. Sannan kuma yana ƙara masa ƙarfin gani. Ku ji da kyau, aske gashin yaro jariri idan an haife shi ranar 7 yana ƙara masa ƙarfin ido da ƙarfin gani. Kakki je ki bari ɗanki ya makance nan gaba saboda baki masa askin ranar 7 ba. Sannan kuma yana ƙara masa ƙarfin wato smelling, irin yadda zai iya shanshanan abu ko sansanan abu. Da abu ya zo in mai ƙanshi ne zai ji, in mai wari ne zai ji. Kin san akwai waɗanda suna da matsalar sai a kawo turare sai su ce wallahi ba su ji ƙanshinsa ba. Ma'ana suna da matsalar hasatul asham, ba sa iya jin ƙanshin abu. To wannan askin yana ƙara masa ƙwarin hancinsa ya rinƙa sansanan abu, da kuma ji ma yana ƙara masa ƙarfin ji, yana ƙara masa ƙarfin ji. Haka Ibn al-Qayyim ya kawo waɗannan bayanai a cikin littafinsa na Tuhfatul Mawdud, wanda na mana bayani a jiya. Ashe yana da kyau mu kula da hukunce-hukunce na shari'a akan abin da aka ce mu yi. To dan me yanzu mace za ta zo tana saɓani da jayayya da mijinta akan wai ita ba za a aske gashin ɗanta ba? Wai sai kiga an zo suna kiga yaro gaje-gaje wannan gashin yaɓa-yaɓa, ba daɗin gani. A katse shi kurin a masa kwalkwabo, a ɗebi hoda a afka masa, kan nan ya zama kamar bayan ƙwarya. Wannan shine daidai. Allah sa albarka, wani sabon gashin ya fito. Yanzu kun samu karatun nan, kun fahimce shi, za ku ɗabbaƙa, za ku gyara ko? To kada mu zo a ta damun mutane da fata wai ana rikici da ke, ke ba za ki yadda aske gashi ba, ba daidai ba ne ba. Sannan kuma akwai hikima da ta shafi ma zamantakewa. Yanzu ba an ce a yi askin ba, idan an yi askin ba an ce a yi sadaka ba. Na farko dai alƙalli ba a yi wa wanzami baƙin ciki ba, shi ma ya ɗan samu wani abu ko? Ta dalilin ɗan da kika haifa wanzami ya zo ya masa aski, alƙalli ya samu 'yar 500 ko ya samu 1000 da ɗan geronsa da ake bayarwa da wani gurin ma da 'yar atamfa. Duk da ba wai ina goyon bayan wannan ba ne, al'ada ne, amma dai ba laifi idan an yi wa wanzami ihsani, an kyautata masa dan ya zo ya yi wa yaro aski. Kin ga wannan ta dalilin askin da kuka yi an taimaka wani ya ci abinci. Abu na biyu, ba an ce a yi sadaka ba, to ashe ta dalilin askin naku kuma wani ma ya amfana a gidanku, kun yi sadaka. Sannan shi kansa yaron jaririn sadakar da aka yi da kuɗin nauyin gashin nasa zai bi shi da alheri ko zai zama amfani a gare shi. Wannan shine hikima. Kuma wannan abun an same shi wato daga malamai na fiqh, Allah musu rahama, sun ta kafa hukunce-hukunce ma na shari'a akan wannan. Na farko dai suka ce wannan yana nuna mana wato shari'a ce a yi wannan askin. Abu na biyu, akwai riwaya da Imam Malik ya ruwaito a cikin Muwatta, Allah ya masa rahama, cewa ‘ya'yan na Fatima, Hassan da Husaini ɗin nan, jikokinsa guda biyu, su ma da aka haife su kowanne, duk da cewa ba lokaci guda ɗaya aka haife su ba, da Hassan da Husaini akwai shekara 2 ma tsakaninsu. Hassan ne babba, Husaini ne ƙarami. To dukkansu da aka haife sai da aka yi musu aski kuma aka yi sadaka. Ba su kaɗai ba, da Zainab da Ummu Kulsum duka. Nana Fatima ta yi sadakar ɗan abin da ya sawwaka na daidai gwargwadon gashin waɗannan. Ashe ‘yar manzan Allah ma ta yi wannan askin, ta yi sadakar. Ke sai ki zauna ba za ki ba? Ke kuma kewaye saboda zamananci ko wani boko ko wani makamancin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa Hassan lokacin da aka haifi Hassan, annabi ya yanka masa dabba a matsayin dabbar da ake aika yankawa ta aƙiƙa, wato dabbar suna. Yace ya Fatima, ke kuma ki je ki aske gashin kansa. Shine dai magana askin da nake yi. Ki je ki aske gashin kansa, wa tasaddaqi bi zinati sha'rihi fidda, ki samu azurfa ki yi sadaka a maimakon nauyin gashin shi Hassan ɗin. Haka kuma ta je ta auna ɗin, ta yi masa askin, sannan kuma ta ba da dirhami ko wani ɓangare na dirhami a maimakon gashin wannan Hassan ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ce a yi. Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan kissa ɗin, amma ya ce isnadinsa laysa bi muttasil, bai da cikakken isnadi kamar yadda ya kawo. Amma dai Imamul Hakim ya cikata isnadi, ya kawo shi cikakken isnadi, ya ce isnadi ne cikakke. Shi yasa ma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan riwayar ta cewa lalle na Fatima ta yi askin nan akan Hassan kuma ta yi sadaka. Ya ce hadisi ne wato kyakkyawa, hadisi ne hasan a cikin littafinsa na Irwaul Ghalil. Irwaul Ghalil. Kenan dai kun ga abu ya tabbata. Bayan wannan akwai riwaya daga Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da aka haifi Hassan ya ce ai aski, a yi sadaka da nauyin gashi. Lokacin haihuwar Husaini ma manzo Allah kuma ya yi umarnin haka, kuma duka ya ce ranar 7 ake yi, kuma an yi ɗin. To wannan maganar aski kenan. Akwai wata matsala da Allah ya jarabi 'ya'yanmu da shi, duk yana da alaƙa da askin ne, sai nake gani ya kamata na yi bayaninsa. Wato irin askin nan da yara suke yanzu na zamani, askin da yake ya saba shari'a, ko kalos ko wacece ko menene ko Bobby Brown ko Baby Brown ko wacece, ban san sunansa ba. A tara gashi, a ɗebe nan, a ɗebe nan, a bar nan sama, ko a kwashe tsakiya a bar tari a nan, a bar tari a nan. Irin dai askin nan ne na 'yan gayu, a kwashe wani ɓangare a bar wani ɓangare. Wannan askin, ya ku iyayena mata, ku daina barin 'ya'yanku suna wannan aski, haram ne, haram ne. Ƙaramin yaro sai ki ga uwarsa ta sa an je an kai shi wajen baba, an yi masa wannan askin, an ɗebe rabi an bar rabi, wai gayi. To annabi ya hana. Allah wadaran gayun da annabi ya hana, ba zai albarka ba. Kenan duk wanda ya yi wannan ya kwana da sanin cewa ya shiga gonar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku iyaye maza kuma ku sa ido, ku daina barin 'ya'yanku suna waɗannan aske-aske na zamani da suke kwafowa a wajen turawa kafirai marasa addini. Har wata kalanda na gani a shagon wani ma'aski, kalanda ƙatuwa iya ganinki, duk 'ya'yan turawa ne irin askin da suke yi. Wani ya rubuta sunansa, wani an yi a ƙeyarsa, wani an yi menene kala kala. Wai in ka zo sai ka nuna ka ce wancan kake so. Musulmi ya dawo yana koyi da arna. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Hani ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim, hadisi ne kuma kun ga sahihi daga Abdullahi dan Umar. Manzon Allah ya hana alqaza. Alqaza ake cewa da shi, wannan aski da mutum zai share gefe ya bar gefe, ko dai yana nan kala kala, ko dai a aske tsakiya a bar gefe, ko a aske gefe a bar tsakiya, ko a aske ɓangaren dama a bar hagun, ko ɓangaren hagun a wabce shi kaɗan, dama ma a wabce shi kaɗan, ƙasan kunne a kwashe shi tas. Duk wannan haram ne. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, ya yi bayani dangane da wannan haramci kamar yadda ya kawo hadisai wato akan wannan. Ya faɗa ya ce yana daga cikin cikakkiyar soyayya ga Allah da manzon Allah da kuma adalci. Allah tabaraka ta'ala ya yi mana bayani akan ya kamata mu rayu dangane da hatta irin aski da ya kamata mu. Shi yasa shari'a ta hana ɗan adam ya aske wani ɓangaren gashinsa ya bar wani. Ya ce wannan ɗin li'annahu zulmun lirra'asi, ai shi irin wannan askin zaluncin kai ne, zaluntar kai ne. Ma'ana mutum ya cuci kansa, kansa wannan kan ka cuce shi ta yaya? Wani ɓangaren ka bashi a tsirara, wani gurin kuma ka bashi da kaya, ka bar wani guri da gashi ka lulluɓe shi, wani guri kuma ka kwashe shi ana gani. To ba a son irin wannan. Shi yasa akwai wani makamancin wannan, manzon Allah ya hana mutum ya zauna tsakanin rana da inuwa. Shi ma zaluntar gangan jiki ne. Ki ga mutum yana zaune, rabinsa yana cikin rana, rabi yana cikin inuwa. Jama'a, ku kula da wannan, haramun ne.
Ba tafsiri kika je ba, ko ina kika je, rabin jikinki a rana, rabin jikinki a inuwa, a'a, sai ki zaɓi ɗaya, ko dai duka ki shiga rana ko kuma duka ki shiga inuwa. Duk wanda aka ga yana irin wannan zama, to a gaya masa ya zalunci gangan jikinsa, kuma akwai hisabi a wajen Allah. Manzo Allah ya ga wani ya ce ko ma ka shiga inuwa, kuma an ce yana sababar da ciwo ma, haka malamai suka ce. Shi yasa kuma aka samu shari'a ta hana mutum ya rinka tafiya da takalmi ɗaya. An gane? Mutum ya rinka tafiya da takalmi ɗaya, ɗaya ya saka ɗaya kuma babu takalmi. Shi ma wannan an cuci ɗaya kafar, an zalunce ta. Ba a yi tafiya da takalmi ɗaya, haramun ne. Annabi ya hana wannan, ko ya ce ko dai ka sa su duka ko kuma ka tafi babu takalmi ga baki ɗaya. Daga cikin wasu hikimomin ma da ya sa annabi ya hana wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so musulmi a gansu da kyakkyawan fita. Dan wannan irin wannan aske aske din ɗabi'a ce wadda take ba ta musulmi ba. Aske rabin gashi a bar rabi, wannan ya saba Islama. To amma yau daga cikin iyayenmu mata da iyayenmu maza ba su fiye mai da hankali akan wannan ba. Mutum yana ganin ɗansa zai je wani mummunan aski, shi zai ba shi kuɗin ma ya je wani mummunan aski kuma ya shigo masa da shi gida. Ana saba wa Allah, ana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai masu jahilci, to amma malamai suna ta wa'azi, ana ta karantarwa. Kar mutum ya je yana koyi da kafirai kuma ya ce wai ai yana cikin jahilci ne. Kai koyi da musulmai, duk abin da za ka yi, tunda an kawo dalili a shari'a na haramcin haka, kuma askin shi kansa ai addini ne, shari'a ta sa a yi aski don a samu tsafta, to ya kamata a tuntuɓi musulunci yayin shari'a ta ce a yi. So wannan ɓangaren kenan. Gabar magana ta uku da zan ɗora a kanta kuma a kanta zan tsaya insha Allah ta'ala, shine abin da ya shafi wato sanya wa yaro suna, sa wa yaro suna, a raɗa masa suna. Hakki ne baban ɗa ko uwar ɗa su zauna su zaɓa wa ɗansu suna mai kyau. Kar a zo a zaɓa wa suna mara kyau, a zaɓa wa yaro suna mara kyau, a zaɓa mai suna mai kyau wanda za a rinka kiransa, na nesa da na kusa za su rinka kiransa. Kuma musulunci ya mai da himma, ya mai da hankali sosai akan harkar zaɓen sunan nan, kuma ya sanya hukunce-hukunce da suka shafi sanya suna don a gane mu musulunci muna da tsari, ba addini ne da muke yin sadaka ba. To na farko, yaushe ake sa wa yaro suna idan an haife shi? Yaushe? Hadisi ya zo daga Samura, Allah ya ƙara masa ya dace, manzo Allah yana cewa kowane yaro yana tare da abar yankansa, ma'ana sai an yi masa yanka, aƙiƙa kenan, ranar 7, wa yusamma fihi wa yuhlaqu ra'suhu, kuma ana sa masa suna, kuma ana me? Ana ainihin wato yi masa aski. Kenan kun ga manzon Allah ne ya ce a sa sunan nan, ko manzon Allah ne ya ce a yi askin nan. Wani hadisi sahihi ne, Sheikh Nasiruddin Al-Albani Allah ya ji kansa rahama ya inganta shi. Idan mun lura da wannan hadisi yana nuna mana yaushe ake sa suna, ranar 7 ake sa suna. Ranar 7, yau musabi' a wannan riwaya ɗin kenan. To akwai wasu hadisan ba waɗannan ba da suke nuna ya halatta a sa suna ranar farko ma. Ranar da aka haifi yaro ya halatta a sa masa suna. Ki ji da kyau, ba sai ya kai kwana 7 ba. Yau aka haife shi, yau a sa masa suna.
Akwai riwaya daga Sahal ibn Sa'd Sa'idi, Allah ya yarda da shi. An zo da wani mutum da ake ce da shi Al-Munzir ibn Abi Asid ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko Asid ko Usaid, lokacin da aka haife shi. Manzo Allah ya dora wannan yaro akan cinyarsa. Baban yaron Abu Usaid din ko Asid yana zaune. Sai shi uban ya ce a ɗauko yaron daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cinyarsa. Sai manzo Allah ya ce, ina za a kai shi? Sai ya ce, a mun mai da shi ne wajen mahaifiyarsa. Ma'ana Annabi ya riƙe yara, Annabi yana son yara, ba irin mu ba ne gaskiya da mu maza galiban mu fiye damuwa da yara ba da ɗaukan yara ba. Wani ma haifa masa dama har a yi a gama ma yaron ya gama lokacin jarintansa ma bai taɓa ɗaukansa ba. Ana so ana ɗaukan yara, Annabi yana ɗaukan yara, yana riƙe yara. Wannan kuma mata Allah muku albarka, ku ne Allah muku wannan ni'ima, kuna son 'ya'ya. Za a ga mace ko ba ɗanta ba ne da an kawo yaro sai ga suna ana ta ɗauka, ana ta ɗauka. To mu kan maza gaskiya ba a fiye yi ba, sai kaɗan dai. Cikin maza ɗin akwai kaɗan wanda sun damu da harkar yara. Sai Annabi ce, ina za a kai shi? Aka ce an mai da shi wajen mahaifiyarsa. Sai Annabi ce, a to me sunan shi? Sai aka ce wani. Sunan bai yi wa Annabi daɗi ba. Sai maza Allah ce, a'a, na canja masa suna, sunansa Al-Munzir. Na sa masa suna Al-Munzir, Munziru. Kin ga kenan ashe yana da kyau in an sa suna mara kyau a canja shi, a gyara shi, wanda insha Allah gobe za mu zo mu faɗakar, mu ja kunne, musamman sunan naki da ake sawa marasa kyau. Wallahi na je wani ƙauye wa'azi, sai na ji ana kiran wasu sunan wasu mata, aka ce kariya. Na'am, kariya fa, wallahi kariya. Wani kuma sunansa kare, ƙwarai da gaske. Na ce to, wata kuma gula, me gula ko kurna, kai bari dai in bari kan na je in ambato wani sunan. Yana da kyau mu rinka sa suna mai kyau. Akwai wadda na ji ana ce mata Shirwa. Na'am, Shirwa fa. Wallahi akwai hankaka ma, hankaka, na'am, subhanallahi. To Allah ya mana mai kyau. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure Allah ya kyauta ya yafe min, ba dan halina ba. Sai gobe insha Allah sai mu daɗa ɗorawa bi idinillahi ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.